Muna fama da ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a yankinmu. Jama'ar garuruwa aƙalla takwas na yankin Ɗan Kurmi a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara a Najeriya na ci gaba da fama da matsalar yawan hare-haren 'yan bindiga. Hari na baya-bayan nan da aka kai an hallaka mutum 46 bayan ƙona garuruwa da dukiyoyi. Jama'ar yankin dai na cikin tsaka mai wuya sakamakon yadda matsalar hare-haren 'yan bindigar ta ɗan tsananta a ɗan tsakanin nan. Honorable Ilyasu Salisu Daraga shi ne kansilan wannan yankin, ya kuma shaidawa BBC cewa daga lokacin ƙaramar sallah kawowa yanzu an kai musu hare-hare 17. Ya ce a harin farko an kashe mutum 51, na biyu kuma an kashe mutum 17. Ya ce akwai hare-haren da aka kai mana a Hayin Getso da Hayin Farin Ruwa da aka kashe mutum 54, sannan akwai hare-haren baya-bayan nan da aka kai ma wasu ƙauyuka sai da aka kashe mana mutum 46. Kansilan ya ce bayan kashe mutanen da 'yan bindigan ke yi sun kuma ƙona gidaje da dukiyoyi har ma da kayan abinci. Ya ce mu yanzu babu abin da muke so illa gwamnati ta taimaka mana ta duba mana al'ummarmu ta Ɗan Kurmi domin talakawanmu na son su yi noma amma ba su iya zuwa gona. Su kuwa jama'ar yankin Shinkafi cewa suka yi sun fara samun sauƙin matsalar tsaron tun lokacin da sojoji suka fara samamen 'yan bindigar, amma kuma har yanzu akwai sauran fargaba. Wani mutumin yankin mai suna Honorable Aliyu Moyi Ɗan Madamin Shinkafi ya shaidawa BBC cewa an ɗan fara ganin sauƙin hare-haren 'yan bindigar tun da aka tura jami'an tsaro amma kuma har yanzu da sauran fargaba. Ko da BBC ta tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya a jihar Zamfara, ASP Yazid Abubakar ya ce rundunarsa da sauran jami'an tsaro na ci gaba da yin iya ƙoƙarinta don magance wannan matsala ta tsaro a sassan jihar.